Gwamnatin tarayya ta shirya tsaf domin samar da tashoshi guda 500 a faɗin Najeriya na samar da sinadarin gas na CNG wanda ake matse shi a saka wa motoci, kuma gwamnatin ta ce za a samar da tashoshin ne a cikin shekaru 3. Manufar hakan shine domin kaucewa tsananin tsadar man fetur da kuma kaucewa ɗumamar yanayi tun bayan da aka janye tallafin man fetur. Gwamnatin ta ce za ta yi amfani da kuɗin da aka tara domin sauƙaƙa wa 'yan Najeriya harkokin sufuri. Da gwamnati da al'umma za su mai da hankali wajen yin amfani da gas ɗin CNG, da an samu sauƙi daga tsananin tsadar mai, domin kuwa Najeriya tana da gas a shimfiɗa a ƙasa da adadin sa ya kai kimanin triliyon 200 na ma'aunin cubic. Sai dai babban abin da yake damun 'yan arewacin Najeriya shine yadda suke da shakku cewa anya gwamnatin tarayya za ta iya cika wannan alkawarin? Eh mana, tabbas suna da hujja, domin hakan ta faru. A ranar 1 ga watan Oktoban shekarar 2024, wato bara, gwamnatin tarayya ta ce za ta raba motoci masu amfani da CNG ga jihohin Najeriya domin samun sauƙin sufuri kamar yadda shugaba Tinubu ya faɗa. To amma abin mamaki, sai gashi ranar 23 ga watan Satumba na shekarar 2024 ɗin, jaridar Punch ta rawaito cewa gwamnatin tarayya ta raba motocin bas masu amfani da CNG guda 20 a jihar Legas domin su samu sauƙin sufuri, wanda kuma waɗanda aka bawa za su riƙa biyan gwamnati da kaɗan-kaɗan. Sannan kuma kuɗin da aka tara za a sake siyo motocin bas ɗin a kuma sake rabawa mutanen jihar Legas ɗin. Abin tambaya a nan shine, yau shekara guda kenan da yin wannan rabon a jihar Legas, amma wasu na ganin cewa ba su ji wani rahoto da yake cewa an ba ɗaya daga cikin jihohin Arewa ba. Wannan ne yasa shakku a zukatan wasu daga cikin 'yan arewacin ƙasar nan. Shin gwamnatin tarayya ba fifita jihar Legas take akan sauran jihohin ba? Har ma wasu na ganin cewa irin wannan tsarin idan ya zo, me yasa ba a fara shi a jihohin Arewa kamar Kano, kasancewar cibiyar Arewa? Ko mene ra'ayinku akan wannan matakin na gwamnatin tarayya?